Yayi za a yi, malam, idan da tunani mai kyau a ce Ubangiji ya yi magana baka gamsu ba, wani farfeso ya yi magana ka yarda da shi? Idan da mutane suna tadabburi akan saƙonni da yake cikin Alƙur'ani da Sunna, wallahi har wadda ba su yi imani da Alƙur'ani ba da su rungumi ƙur'anin don ɗiban abun da yake ciki domin inganta rayuwarsu. Amma wani tunani ne wato aka riga aka cusa mana a cikin tunaninmu. Wannan tunanin sai ya hana mu moran Alkur'ani, ya hana mu moran addini. Wato nuna mana cewa shi addini kamar wani aikin lahira ne kawai. Jama'a, mun fahimta? Wannan tunanin ya hana mu mori addini. Duk wanda zai kalli addini sai ya dinga kallon shi addini wani abu ne kawai na lahira, bai shafi duniyarsa ba. To saboda haka in abu ya shafi duniyarsa ba ruwansa da addini, sai in zai yi maganar lahira ne sai ya ɗauko addini. To da yawa sai suka ɓarar da alkhairan duniyan saboda wannan tunanin. Yanzu a Ƙur'ani akwai Suratul Talaq, suran shika. Shikan ma a lahira ake yin sa? Eh, duk yayi za a gyara maka zamanka ne a gidanka? Yaya za a yi zaman aure? Yaya za ka kula da matarka? Yaya za ta kula da kai? Yaya wani zai yi abu kaza da wani? Yaya makwabci zai zauna da makwabci? Duk wannan hakokin makwabtakan a lahira ne za a je a yi shi? Ina a duniya ne da a yi. To wannan tunani da yake cikin abunan ɗin mutane, sai ga mutum a cikin damuwar da ga mafita a cikin addini, kamar tun da yana ma addinin kallon lahira ne, kuma shi yanzu lahiran ba ita bace a gabansa, sai je ya fada cikin wata musiba. Yayi za a yi, malam, idan da tunani mai kyau a ce Ubangiji ya yi magana baka gamsu ba, wani farfeso ya yi magana ka yarda da shi? Wannan ka yarda Ƙur'anin nan maganan Allah ne, ko wannan maganan da ka ji ka yarda Annabi Muhammad ne ya yi ta, yaya za a yi wani mai fashin baki ya zo da wani abu da zai kai abin da yake cikinsa? Ba zai yiwu ba. To kaga rashin hankali zai kai mutum zuwa ga haka. Shi addini wato wani irin dafa duka Allah ya ma rayuwar musulmi. Wallahi babu abin da musulmi zai nema a wajen addini sai dai wani ya zo ya ara ya yi amfani da shi. Amma wallahi musulmi bayi da buƙatar sai ya sa kafansa a waje kafin ya nemi wani abu, wallahi. Haka Allah ya shirya addini. Ya ce shara'a lakum min addini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Allah ya ce mun haɗo muku da na Annabi Ibrahim, da na Annabi Musa, da na Annabi Nuhu, da na Annabi Isa. Allah ya ce muka haɗa da shari'ar da muka ba wa manzon Allah. Allah ya ce duka muka ɗora ku a kai. Shi yasa idan da yanzu da a samu wani likita da ya mutu shekara 40 ko 50 da ya wuce, likita ne ƙwararre, a tada shi yau a ce mishi ya je ya ga patient, magungunan da zai rubuta za ka samu kwaba ne, domin an wuce abin da ya sani. Kun gane magana? Yau a ce akwai wani likita ya mutu shekara 50 ko 40 baya, yau a tada shi ya rayu, a kawo shi wani asibiti a ce ka duba majinyata, magungunan da zai yi ta rubuta wa mutane za ka samu waɗansu ma an bar amfani da su. Saboda ka in yana buƙatar ya zama likita kuma sai ya zama updated a yanzu akan halin da ake ciki. Saboda ka idan da akwai wani ƙwararren makanike da ya mutu kamar shekara 40 da ya wuce, yanzu a tada shi a kawo mishi motocin, waɗannan motocin zai rasa ya zai yi da su, saboda ba irin motocin da ya sani ba ne. Amma yau inda Allah zai tada su Imamu Malik, suna tashi za su fara fatawa. Su ba su da buƙatar sai an sake wani sabis. Inda su Shekul Islam Ibn Taimiyya yau Allah zai tada su, fatawa kawai da su fara. Inda su Mala Bakar Mahmud Gumi yau da su da fatawa kawai da su fara. Amma in dai ba addini ba ne aka wuce ka shekara 40, to sai ka zo ka san yau me ake ci. Saboda haka addini shi wani abu ne da Allah wato ya tsari ne na Allah. Ai ba zai taɓa yiwuwa ya zama tsari na wani ɗan adam ba. Saboda haka duk abin da addini ya zo da shi, ka daina kallon kamar addini ba zai amfane ka a duniya ba. Ka dubi ayoyin Alkur'ani, duk inda Allah ya zo magana akan shari'arsa sai ka daina fi duniya wal akhirah, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira, a duniya da lahira.